Yana maimaita wa'ancan lafuzan ma, kuma yana ce ruku'i guri na mi na karɓar addu'a, don babu inda bawa zai zo dab da ubangijinsa kamar in ya zo daidai wannan gurin, ma'ana sujuda. To sujuda, ɗan uwa musulmi, bayan ka yi tasbihi, ka shimfiɗa addu'o'inka, ɗan uwa musulmi, na khairar duniya wal akhirah, kuma ka zaɓi jawami'ul kalim. Cikin addu'o'i ma akwai jawami' wanda sun tara alherin duniya da lahira, kamar su Allahumma, ha, na'am, akwai jawami', ma'ana lafuza ne ɗan kaɗan wanda sun tara alheran duniya da lahira. Wani zai zo ya ce da kai, "Malam, ya halitta in yi da Hausa?" Ya halitta. Ba da Hausa ba, ko da Inyamuranci in kai a sallah ya halitta. Amma shin naka da wanda Allah ya tsara ya saukar ɗaya ne? Ba sa zama ɗaya, malam. Shattana baina sara wa surayya, na wa musulmi. Ka dage, malam, ka haddace na manzon Allah. Wannan tsari ne daga Allah, Allah shi ya tsara su, ya saukar da su, malam. Kamar su Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa a'udhu bika min sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa as'aluka, na'am, wa as'aluka khaira, la ilaha illallah. Na'am, mutum ɗaya ne kawai ce wa as'aluka khaira, malam. Sauran duka ɗib ne, malam. Wannan addu'ar, malam, da kun san albarkatun da akwai cikinta, wallahi da sai kun haddace ta gaba ɗayan kuma. Da kowa sai ya haddace wannan addu'ar, amma rashin sanin sirrin da yake cikin wannan addu'ar, mutum yana sakaci, malam, da wannan addu'ar. Yanzu dan Allah, dan uwa musulmi, da a maka kyautar miliyon 1 na sefa da a maka kyautar wannan addu'ar, wani ya fi kwanta a raika? Wallahi ka faɗi gaskiya. A azumi in baka faɗi gaskiya ba, to kai ma ka san azumin ka inda ya nufa. Ha? Addu'a, la, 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 wannan zancen da ne, zamanin salaf ake yin sa, ba yanzu ba. Zamanin salaf ake yin sa. Wallahi da mutum idan ka ce ma na aje ma babbar kyauta a gida, ka zo zan baka, duk tunaninsa, malam, wani hadisi ne wanda bai san da shi ba. Amma mu yau fa, da yake hammuna duniya, malam, kuma ba za mu same ta ba. Duniya ba za ka same ta, malam. Duniya in kana son ta, malam, to wallahi sadakin ta, malam, shine addininka. Kuma baki ɗaya, ba rabin addininka ba, baki ɗaya sai ka bar addininka tukunan za ta baka haɗin kai ma. Amma da za mu mu'amalanci duniyar yadda sahaba suka mu'amalance ta, malam, da mun huta duniyar lahira, malam. Da mun huta duniyar lahira, malam. Duba yau yadda ake fama da talauci da wace ce wata, eh? Kuma wallahi, malam, dukiyan da 'yan Difa suka mallaka, wallahi sahabbai ba su mallake ta ba gabaki ɗayansu ba. Ba dukiyan Nijar ba fa, ta Difa kawai. Wallahi sahabbai ba su mallake rabinta ba, amma da cikin kwanciyar hankali suka yi bauta ma Allah kuma suka gama duniya salin alim. Amma mu a yau, malam, wannan tafiyar in ta tafi a haka, malam, da yawa za su bar imanin a baya su yi gaba. Za su bar imanin a baya su yi gaba, malam. Da yake ba haƙuri, talauci da kansa ba ƙaddara ba ce, ha? Ƙaddara ce talauci. Annabi da yake ce, "Allahumma inna a'udhu bika min al-faqr." Allah, ina neman tsarinka daga talauci, ma'ana talaucin zuciya, abin da yau muke fama da shi, talaucin zuciya shine annabi ke neman tsarin Allah da shi. Ba wancan talauci, wancan talauci kaddara ce ta Allah. Allah ya kaddare wannan abin don ya ga nauyin imaninka, shin za ka haƙura akan halali ka bi Allah, ko talaucin zai sa ka bar hanya? Jarraba daga Allah. Kamar wata wani limami ya yi jinkiri bai zo ba, ko wani ya ɗan taɓu kaɗan haka. Kurin ya ga an yi jinkiri, kurin ya yi tsallen kwaɗo ya hau akan mumbari. Ya ce, "Mun gode ma Allah da ya samar da," ya ce, "khalaqa minkum zakar wal unsa," ya yi mata da maza da ƙanana da manya a cikinku. Ya yi wasu mu talakawa, ya yi wasu mu masu kuɗi. Ya ce, amma abin baƙin ciki, wanda ya talautar da sai ce ba su haƙura kan talauci ba.
Wanda ya wadatar da su ya ce ba su gode ma Allah kan wadata ba. Tukunan sai ya ka ashar ya danna ku tashi mai sallah. La hawla wala quwwata illa Allah samu gani. Kaga khutba malam cikin kankanar lokaci kuma ta isar da sako malam. Ja'ala minkum al-fuqara wal aghniya, faqir liyasbir wal ghani liyashkur. La faqir ya ce sabar wala ghani shakar ya ce. La'anakum Allah, qumu lis salat. Aka tashi aka yi sallah ba. Allah samu gani. Dan ka san su suna kan fitra, galibi suna kan fitra, hankalin ne babu. To Allah samu gani. Na'am, ya ce na'am, irin wa'annan addu'o'in uwa musulmi mu ribance su musamman a watan Ramadan. A watan Ramadan ɗan uwa musulmi wata ne na karɓar addu'a, musamman irin wa'annan addu'o'in jawami'ul kalim. Allahumma inni as'aluka wa as'aluka khayra ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka sallallahu alaihi wasallam, wa a'udhu bika min sharri ma 'adhaka minhu 'abduka wa nabiyyuka sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw 'amal, wa a'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw 'amal, wa as'aluka, ha, na'am, an taj'ala, ha, la la, na'am, wa as'aluka, la, wa as'aluka an taj'al kull qada'in qadaytahu li khaira. Allah, ina roƙonka duk abin da ka kaddara a kai ne zamanto alheri ne. Dan Allah me kai haka din? To ku haddace wannan addu'a, ku yawaita wannan addu'ar kuma musamman a wannan watar mai albarka. Idan Allah ya karɓi wannan addu'ar daga kai, Allah ya kara bautar duniya da lahira. Sai ka ganka kamar wani baqiyya min ha min ali Musa ko min sahaba, wa baqiyyat mimma taraka ali Musa wa ali Harun, la baqiyya min as-sahaba. Za ka ganka dan wa musulmi. To da haka ake samun alaka ta gari game da Allah. Addu'a ba karamar makami ba ne dan wa musulmi, musamman a wannan watar. Shedan kadda ya yaudare ka ya sa maka damuwa da kasala da bakin cikin da ba zai amfane ka ba. Ka nemi tsarin Allah daga wa'annan cututtukan ranwa musulmi. Allahumma inna a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhl wal jubn wa dal'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Addu'o'i masu tarin albarka dan uwa musulmi, in kai sujuda musamman a wannan watar ka yawaita su a cikin sujudanka. Wala takun min al-ghafilin, kadda ka gafala ka rabkana dan uwa musulmi. Allah samu gani. Wa an Uqba bin Amir qal kana sallallahu alaihi wasallam idza raka'a qala subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sigogin biyun duk sun tabbata a sunna. Imma kace subhana rabbiyal azim, imma subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Amma subhana rabbiyal azim wa bihamdihi tafi ko baka dan ta ƙunshi wancan na farkon da ƙari, ta ƙunshi mi na farkon da ƙari. Kuma annabi yana yawaita su irin wa'annan: subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, allahumma ighfir li, subuhun quddus rabbul malaikati war ruh, subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Na'am. Wa idha sajada qala subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi salasan. Zai maimaita salasan, ma'ana alal aqalla a samu uku. In ba a samu uku ba ma to ka bar wajibi, ka bar wajibi, ka ɗora ma kanka laifi mai ɗimbin yawa. Alal aqalla dole a maimaita mi ha subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Duk wanda ka ɗauko ɗan uwa musulmi, alal aqalla ka maimaita ta so uku, wannan wajibi ne. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. Wannan wajibi an gane, ba a baka damar kurin ka faɗi so ɗaya subhana rabbiyal azim kurin ka miƙe, la, wannan kuskure ne malam. Allah samu gane. Malam shi gaba ta shidda, az-ziyada fil i'tidal min ruku'. Idan mutum ya ɗaga daga ruku'i, na daga cikin sunna idan mutum ya ɗaga kansa daga ruku'i, an gane, ala qaul rabbana walakal hamdu. Dan da mamu da limami duk abin da za su ce sami Allahu liman hamida, an gane, da mamu da wa da limami baki ɗaya. Me dalili? Na'am, Yanzu kai idan ka ɗaga kanka ba limami, me yake cewa? Ha? Me yake cewa in ka ɗaga kanka? Yanzu da muka sallah me kace kai? Ha? Kai ba. Ko da kace rabbana walakal hamd. Ha, kai sami Allah liman hamida? Dan diya mutane ba sa yi, kuma haka ya ci karo da sunna. A daga cikin sunna malam za ka ce sami'a, kuma a ina ke faɗar sami Allah? Ba sai an ɗaga kai ake ce lala. Idan kai niyyar ɗaga daga ruku'i za ka ce sami Allahu liman hamidahu. Idan ka miƙe zat sai ka ce rabbana wa lakal hamdu. A ga likulli mahallin maqal wa likulli maqal mahal. Kabar garwai abun ba kabu kabu ba ne malam. Komai ka aje shi a mahallin sa malam. Haka ya kamata malam Ahlus sunna sallarsa ta kasance malam. Da ka gan shi sallarsa irin sallar sahabbai ce malam. Wannan shine Ahlus sunna. Amma yanzu malam yanda abin a jagule yake, dan uwa musulmi, baka san waye dan sunna ba, waye dan bid'a. Duk ga sunan dai malam, ana ta tafiya malam. Abin ya zama kamar jirgin Nuhu malam, fiya kulli shay. Kulli shay fiya malam. To wannan musiba ce dan uwa musulmi. Ka zamanto Ahlus sunna ta kowane fuska, ta fuskar aqida, ta fuskar sallah. Sallar ka ta bambanta da sallar kowa, ta yi kama da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah idan ya yi niyyar daga kansa daga ruku'i zai ce sami Allahu liman hamida. Idan ya miƙe zat sai ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan. Da mamu da limami duk ba bambanci ma, ba bambanci. To me dalili? Galibin ku suna ce rabbana wa lakal hamdu bayan limami. Me yasa? Na'am? Ban ji ba, ba kai ba, bari sabon fuska. Na'am. Tayyib. Kowa ya shiru ba. Kai, akwai matsala fa wallahi. Wallahi akwai matsala fa a garin Difan nan. Allah. Wallahi Difa kuna da malamai amma kash, ba ku yi amfani ba da ilimin malamanku ba Allah, kuma za ku gane wata rana kun yi kuskure, kun yi nadama wallahi Allah. Kun yi nadama malam. Wata rana za ku gane wannan abin, ku rubuta ku aji. Ku ce wata rana ai malam ɗari ya taɓa faɗi mana wannan maganar malam. Wallahi kuna da malamai isasshu amma ku tashi ku yi karatu sai girman kai malam. Da fadan da bata da amfani da sukan malamai. Mutum ya sa kansa cikin wannan abun, yaushe zai fita daga ciki? Haka zai mutu. Wallahi aib ne malam. A ce ɗalibai ana tambayar ku akan wasu ababe na wannan, babu wanda zai ba da jawabi mai kyau malam. Ha? Wannan yanzu idan malamanmu suka ce za su zo, tare na je Gombe, Hujaili, wani babban malami na Madina ya ce, Nijar mace ku tara mana ɗalibai, insha Allah wata rana zan zo na muku daura. Na ce insha Allah. Amma insha Allah ta'liq ba tahqiq ba. Ya zo nan ya karantar da mai da Allah. Ha? Duk da cewa Najeriya ta fi mu girma gurin yawan mutane, ko ba haka ba? Amma gaskiya ɗaliban ilimin da suka zo malam sun kai 400 malam, wanda suke jin larabci malam, wanda abun ya faranta masa da ya ji daɗin haka. Kuma shekarar nan sai da ya zo. Allah sai da ya zo. In ya zo yana karantar da su littafi biyar, shidda kuma ya tafi yasa. Daga Madina yake zauwa. Daga can yake kashe kuɗi ya hau jirgi malam ya zo ya karantar da mutane aƙida da ilimin sunna kuma ya koma shekara mai zuwa mai haka, haka yake. Da can ɓangaren Yoruba yake tafiya. A san Yoruba malam akwai su da sanin lugha. Bayarabe yanda ya san lugha bai san Qur'ani ba. Allah malam. Yanzu Bayarabe in ya zo nan in yana son gaba ɗayan mu zai waƙe mu. Allah. Yana da irin wannan mauhibar malam. Gaba ɗayan mu sai ya waƙe mu. Da larabci, ai kamar Laraba suke Yoruba. Kuma Yoruba malam, malami a cikin su malam, gwamna ma albarka. Wallahi ilimi a gurin su yana da kima. Dan Allah ta'ala ka je yankin Yoruba ka ga yanda suke girmama malaman su malam. Dole ilimi ya kima. Dole ilimi ya kima. Amma kamar kasan mu, arewan mu, ha? Malam Jafar ce in Allah ya sai jarrabe ka sai mai da ka malamin arewa. Malamin arewa. Wata rana Abdallah Gadon Kaya ke ce wata rana an yi malam ya yi darasi, dare ya yi dare malam, har 11 suka kai, motocin kuma duk sun wuce na anguwar, babu motan da za ta sake gittowa. Da ta zo akwai gurin mutum biyar, malam da almajirai biyar da malam ɗaya, shidda. To motar nan ta barka, bai ka kwan a gurin, sai dai a sace ka yi guntu-guntu da kai malam. Wurin akwai 'yan fashi da makami da jaraba da mallah biya ali, bai yiwa ne ka tsaya. Da aka fara kokowa malam, aka yadda ɗaliban suka shiga biyar suka tafiya su. Irin abubuwan suna faruwa da yawa, musamman yankin mu arewa inda ba san kimar ilimi ba. Haka wata rana malam yana darasa, aka je mushe, sai ya ce ma ɗalibai, ku samun shi a cikin gida. Ce suka ji malam mushe ne ba. Ya ce agunku mushe ne, ni a guna ba mushe ba ne. A ƙarshe malam yana da Bulughul Maram wanda ya ɗan tsufa, har aka mai bango na wannan sunan shi, aka ɗumke shi na zare na kwali aka shi kenan. Sai malamin buƙata ta kama, sai ya je kasuwa zai sayar da shi, ya ba wani zai sayar mai. Sai ɗalibin ya zo ya ce, kai, littafin malam na shi da shi ne, nawa za ka sayar mun shi? Ya ce 500. Na sai 300. A haka aka sayar littafi 300. Washe gari aka zo gurin neman ilimi, sai malam ce, yau ba kun sai ilimi ba.